Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Shugaban Majalisar Ministoci ya karɓi baƙuncin kamfanin haƙar ma'adanai na Somida. A ranar Talata 25 ga watan Nuwamban shekara ta 2025, Shugaban Majalisar Ministoci ya karɓi wata tawaga daga kamfanin haƙar ma'adanai na Dasa Somida, wanda ke da lasisin haƙar uranium a tsakanin Tchirozerine da Arlit. Shugaban kamfanin Mr. Stephen Roman ne ya jagoranci tawagar. Tattaunawar ta fi mayar da hankali ne kan batun canza wurin ƙwarewa da fasaha ga 'yan ƙasa, wani ɓangare da gwamnati ke bashi muhimmanci sosai. Hakan an sake duba matsayin ci gaban aikin haƙar uranium, wanda shine na farko da wani kamfani baya ga tsohon abokin haɗin gwiwa Orano ke gudanarwa a Nijar. Mr. Roman ya tabbatar da cewa aikin na Somida yana da cikakken alaƙa da Nijar, inda ma'aikata fiye da 700 'yan ƙasa ke aiki tare da kamfanoni ƙanana masu zaman kansu a ƙasar. Ya bayyana cewa ana sa ran kammala tsarin samun kuɗin aiki a cikin watanni 2 masu zuwa, wanda zai baiwa kamfanin damar fara samar da uranium nan da shekara ta 2028. Shugaban ya yaba da hangen nesan kamfanin Somida, yana mai cewa yana aiki ne da tsarin haɗin gwiwar amfanar juna, wanda zai amfani al'umma ta hanyar ƙirƙirar ayyukan yi da shirye-shiryen horarwa. Taron ya gudana ne da halartar ministan ma'adanai, Kwamishina Colonel Abachi Usman, sai kuma ministan shari'a da haƙƙoƙin ɗan adam Aliyu Dauda, da kuma wasu manyan masu ba da shawara daga fadar gwamnatin.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.